Sai lokacin idon Daddy ya kai kansu, ya zaro ido ya ce, "Ashfaq, yaushe ka warke? Ikon Allah, ikon gaske, alhamdulillahi, alhamdulillahi bi ni'imati rabbi." Murmushi Janar Ashfaq ya yi kannan ya saki Zilat ya ƙarasa gurin shi yana rungume shi. Ita kwa Zilat da gudu ta nufi bedroom ɗin Ashmat domin ta sanar mata. Tana tura ƙofar ɗaki ta yi turus tana kallon abin da idonta ya gane mata cikin tsantsan mamaki da tashin hankali. Ya Sharif ne Bestie tana zaune a kan cinyoyin shi ya rungume ta tsam suna kissing ɗin juna. Abin da bata sani ba shine su sun ma riga ta sani, domin Abba ya kira ya Sharif ɗin ya gaya mishi tun sanda aka ɗaura aure. Jan ƙofa ta yi a hankali ta rufe ta, ta juyo, sai kuma suka ci karo da Anty Najwa da ta biyo ta tunda ta ga inda ta shigo. Tsaya ta yi tana kallon ta kamar yadda ita ma take kallon ta ɗin cikin tsana da ƙiyayya da take ji a lokaci ɗaya. Yaro yaro ne, kin yi gangancin shiga hurumi na yarinya, kar ki yi tarayya da abin da yake mallaki na a duniya, wallahi sai kin yi da na sani sanin hubby na da kika yi a matsayin namiji, domin mazantakarsa tawa ce ni kaɗai. Ita dai Muzula tana kallon ta ta kasa cewa ta komai sai da ta kai ƙarshe murmushi ta mai kama da na tausayi kannan ta ce, "Wallahi kin ban tausayi, domin ko a zamanin jahiliyya ban taɓa jin labarin daƙiƙiyar uwa irin ki ba. Ban taɓa jin jahila irin ki ba, ban taɓa jin mara hankali mara lissafi irin ki ba. Ke wace irin jaka ce a cikin jakuna? Au, idan ma na kira ki jaka ai na mutunta ki kuma na ci amanar jakai, domin ko a cikin aladu sai aladen da ya kasance mara hankali irin wannan tunanin naki. Wai kina alfahari da wai ɗan da yayarki ta haifa shine muradinki, shine abin da kika ƙwallafa rai a kanki, har kina ikirarin mazantakarsa taki ce. Amma ƙwaƙwalwarki ta yaudari zuciyarki da har take nuna miki abin da ba zai taɓa yiwuwa ba a matsayin zai yiwu. Ina tausaya miki." Tana gama faɗin haka ta juya tare da raɓawa gefenta za ta bar wurin, sai a lokacin Anty Najwa ta dawo daga suman wucin gadin da ta yi na tsantsar mamakin kalaman Zilat. Wani irin fincikowa ta yi mata wanda haka ya daidai da isowar Janar Ashfaq gurin domin ya kira ta. Ganin shi ya sa Zilat yin baya da duka ƙarfinta da gangan ba don fin ƙarfinta da Anty Najwa ta yi mata ba. Ido ya zaro a gigice ya ce, "Bunti!" Tare da riƙo ta ta faɗo jikin shi. Ɗagowa ya yana bin Anty Najwa da wani irin kallon gargaɗi. Ita ko a tsorace ta ja baya domin ta yi bala'in tsorata da yanayin nashi. Kafin ya yi magana Zila ta ce, "Ya Ashfaq," ta faɗa cikin wani ɗan iskan salo mai jan hankali domin ta fahimci sunan na saka shi wani irin yanayi. Ai ko abin ya yi tasiri sosai domin sai da ya rufe idanuwan shi sannan ya ce, "Na'am Bunti." "Ya Ash, baby nake so ka bani, na gani zan yi mata wasa yau ɗin, kwaɗayinta nake ji. Ka ga ma ko zafin faɗuwa ban ji ba." Ido Anty Najwa ta zaro domin ta fahimci abin da take nufi, shi kuwa sam bai gano komi ba ya ce, "Wace babyn Bintu?" Ɗan turo baki ta yi gaba kannan ta ce, "She's my baby." Ido ya ɗan waro cikin mamaki ya ce, "Really?" "Yeah, I miss her so much." Kamun ta yi wani yunƙuri ya kwashe ta a sukwane suka bar gurin. Suna juyawa ta yi wa Anty Najwa gwalo tare da kashe mata ido ɗaya. Cikin baƙin ciki ta bar gurin kamar za ta tashi sama. Suna shiga cikin bedroom ɗin ya sauke ta yana faɗin, "Sorry Bintu, ita ma ta yi missing ɗinki, za ki ba ta daɗi ko?" Yana gama cire wandon shi tuni Zilat ta shige bathroom tana banko ƙofa ta ce, "An kira sallah, je kai sallah sai ka dawo tukunna." Sororo yana kallon ƙofar kamin ya saki murmushi kawai ya maida wandon shi ya fice. Anty Najwa na fita wayarta ta ɗauki ruri, tana dubawa ta ga sunan Kushfa ya shigo cikin wayar. Da sauri ta ɗaga tana faɗin, "Hello, ga mu a garin Abuja yanzu muka sauka." Wani ƙayataccen murmushi ta yi domin ji ta yi kamar an cire mata damuwa. Cikin farin ciki, "Wow, gaskiya I'm very happy, my babes. Yanzu ya za a yi, guna za ku fara zuwa ko gun ƙanwarku?" "No, gunki za mu fara zuwa tukunna." "Ok, bara na zo," ta faɗi da sauri ta fita harabar gidan. A nan ta ci karo da Imran. Kallon shi ta ce, "My guy, ba ni car key ɗinka, zan je wani guri yanzu zan dawo." "Ok," kawai ya ce ya miƙa mata makullan. Tana karɓa ta shiga motar ta tayar da gudun gaske ta bar gidan tana ɗagawa. Big Brother na fitowa domin zuwa masallaci, shi ma ya Sharif ya fito, dukansu da kallo suka bi motar ganin yadda ta bar gidan. Ba su ce komi ba suka wuce gurin sallarsu. Bayan sun dawo ne daga gurin sallah ya Sharif ke cewa Big Brother shi dai zai wuce Abuja gobe insha Allahu, domin akwai abubuwan da yake so ya yi na auren shi, wanda kuma aure ya zo a bazata, kuma akwai abin da zai ƙarasa a gidan shi. Murmushi ya yi kawai ya ce, "Shikenan, ba damuwa, amma dai gaskiya ban so ka je ba." Kallon shi ya Sharif ya domin shi dai basu taɓa wata doguwar magana tsakaninsu ba. Kamin ya nisa ya ce, "Me yasa, Big Bro?"
Harara ya wurga masa domin za su zo sa'annin juna, amma yana kiransa da wani big brother. Fahimtar abin da yasa yake hararar shi yasa ya murmushi tare da faɗin, "Au, to ai dole na ce babban yaya, ka bani ƙanwa ɗaya tilo kuma 'yar auta. Faɗan yaya ai ya zama dole." Shi ma murmushi kawai yakan ne ce, "Shikenan, naji. Yanzu dai magana ta farko, gaskiya bana son a raba su domin na fahimci sun shaƙu sosai. Don Allah ka yi haƙuri su zauna gida ɗaya kawai. Akwai gidana mai part huɗu, kaga sai su zauna a ciki, kowacce ta ɗauki ɗaya. Please kar ka ce min a'a, alfarma na nema don Allah," ya faɗa cikin ƙosawan zancen. Shiru ya Sharif yana sauraron wannan al'amarin kamin ya buɗe baki zai magana cikin sauri. Janar Ashfaq ya ce, "In dai ba amincewa za ka yi ba, please kar ka ce komai, kai shiru kawai." Murmushi ya Sharif ya yi kannan ya ce, "Shikenan, na amince, amma zan yi magana da Abba, idan ya amince shikenan." Murmushi shi ma ɗin ya yi kannan ya ce, "Sai zancen biki, ka bari a yi bikin duka mana tunda ita ma Bunti ba a yi bikinta ba." "Shikenan, ba damuwa, insha Allah yanda ka ce haka za a yi, babban yaya, amma dai gobe zan je Abuja insha Allah." "Ok, Allah ya kai mu goben lafiya," ya faɗi a taƙaice. Japan, Dr. Sadiq ne ya shigo cikin falon gidansa, hannun shi riƙe da manyan ledoji. Daga dukkan alamu daga shopping yake. Yana ƙara sa ya zauna kusa da wannan dattijuwar da Janar Ashfaq ya bar mishi amanarta. Abin mamaki, wannan baiwa Allah ta canza sosai kamar ba ita ba, ta yi ƙiba, ta ƙara haske. Da ganinta ka san cikakkiyar buzuwa ce ko balarabiya. Ɗagowa ta tana duban shi ta ce, "Yaro na, ka dawo lafiya?" Murmushi shi ma ya ce, "Lafiya ƙalau anti, ya zaman gida?" "Alhamdulillahi. Ga wannan, Janar Ashfaq ya ce na siyo miki," faɗa yana bata ledoji hannun shi. "Masha Allah, wai ba kwa gajiya da ɗawainiya yaran nan? Haba, ai kuwa dai komi ina da shi, ba abin da na rasa, har da wata hidima. Kai, Allah dai ya muku albarka, ya sanya hannu cikin al'amuranku, alfarmar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam." "Amin ya Allah. Anti, karki damu, in dai Ashfaq ne ya fi haka." Ashfaq ta maimaita sunan a fili tana kallon shi. "Eh, Ashfaq, ko kin san shi ne?" "A'a, ban san shi ba, amma tabbas kamar na taɓa jin wannan sunan. Ko a ina na ji shi kuwa?" "Ai kuwa shine anti, shine Janar Ashfaq Ahmed Billah." "Ai kuwa dai kam zan so ganin shi da idona sosai." "Zaki gan shi kwanan nan anti, domin zai dawo cikin wannan week ɗin insha Allahu." Murmushin da ke kan fuskanta ne ya faɗa da cikin farin ciki ta ce, "Allah ya kawo shi lafiya." "Amin," ya amsa kan ya tashi ya nufi part ɗin shi. Abuja. Anti Najwa da kanta ta ɗauko su Risha, sai dai bata kai su gidan Ahmed ba. Wani gida daban ta kai su wanda yake mallakin antinta ne tun tana raye, kuma ita ce kawai ta san da gidan. Ko bayan mutuwarta bata sanarwa da kowa da shi ba. Suna zuwa suka shiga sheƙi ayarsu kamar ba za a mutu ba. Sosai suka yi hidimansu, abin ba a cewa komai sai dai Allah ya shirya bayan shi. Sun yi kwanan farin ciki. Washe gari Anti Najwa ta ba su labarin Janar Ashfaq Bila tare da faɗa musu abin da take buƙata a tare da shi. Kallon su ta yi ido cikin ido ta ce, "Babes, ban taɓa sha'awar namiji a rayuwa na sai shi, kuma ina da burin samun shi ko ta yaya ne. Ina fata za ku taimaka min a wannan abin da nake da buri." "Za mu taimaka miki mana, mu ma akwai wani guy da muke nema a Najeriya ɗin nan, sai dai ba mu san address ɗin shi ba, amma za mu nema da zarar mun gama wannan contract ɗin naki insha Allahu," Saniyan ta faɗi cikin ƙwarin gwiwa. Tina ta ce, "To ai wannan abu mai sauƙi ne, ina da abin da za mu yi amfani da shi, cikin sauƙi zai shigo hannun mu. Kun gane? Yanzu mu same shi. Wow, my babes, thank you so much, ku zo mu je. Yana gidansu yanzu a yi ta ta ƙare." "Ok, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Dole ne sha tsaye ɗaya ne ba na sha ba." "No, wannan abu mai sauƙi ne, sai mu haɗa baki da matar babansa." Dariya suka saka dukansu kannan suka shiga shirin tafiya gidan. Zilat kuwa tun safe ta tashi gabanta na faɗuwa, shi sa ko shigowar da Ashma ta yi bata samu damar tsokanar ta ba kamar yadda ta yi niyya. Gaba ɗaya jinta take wani iri, ta rasa me ke damun ta kai sa ta dawo falo ta kwanta kawai tana tunanin me yake shirin faruwa da ita. Suna sauka suka shiga general parlour ɗin gidan. Ba kowa sai Yusra, haka yasa suka nufi bedroom ɗin Ami kai tsaye. Zaune suka same ta tana waya da boka ɗin Tsita domin ya gaya mata abin da zai kawo su, kuma ya ce ta yi amfani da wannan daman domin cimma burinta, shi yasa ta tare su cikin mutunci suka gaisa. Zauna Anti Najwa ta yi kusa da ita tana gaya mata abin da suke buƙata ta yi wa Janar Ashfaq. Sai da ta gama faɗin duka kannan Ami ta dube ta ta ce, "To ko ni kaina baya cin abin hannuna, sai dai a yi wata dabara, amma ni ma fa ina da tawa buƙatar a gare shi, dole ne sai in kin aminta zaki bari na samu tawa biyan buƙatar." Kallon juna suka yi kamin Anti Najwa ta ce, "Shikenan, na amince, ai kowa tashi buƙatar daban ne, kin ga sai mu gudu tare mu taimaki juna." "Ok, ba damu yanzu."
Jawo abin da za a bashi ɗin, cewan Ammi. Wani abu Tina ta fito da shi a jakarta ta ba Ammi, kanin ta ce a haɗa mishi da kofi ya sha. Okay kawai ta ce ta karɓa ta bar bedroom ɗin. Kicin ta nufa ta haɗa kofi two cups, ɗaya mai haɗin ɗaya normal cup, ta ɗauka ta nufi part ɗin Daddy. Ko da shiganta yana zaune yana karatun magazine. Zama ta yi tare da ajiye kofi ta gaida shi ya ansa domin tuni ta sake da shi tunda tana da wata mummunan manufa. Kallonta Daddy ya ce, "Lafiya ko Zulai?" "Lafiya ƙalau, daman kofi na haɗa maka dan na ji kayi baƙi." "Haba ai ko kin kyauta, sai dai kuma ya tafi tun ɗazu, daman Alhaji Kamal ne kuma ya wuce, amma ni kan bara na sha abin," ya faɗi yana miƙo mata hannu. Miƙa masa ɗayan ta yi tana murmushi ta ce, "To wannan ka kira sarkin shan kofi ko zai sha, kar a yi asarar shi ko." Murmushi Daddy yana cewa, "Gaskiya ne kuma, almubazzaranci ba kyau, bari na kira shi," ya faɗa yana fidda wayar shi ya kira Janar Ashfaq. Shi kwa shigowar shi kenan ya ga kiran Daddy da ya masa da sallama a bakin shi. Bayan sun gaisa Daddy ya ce ya same shi, ba musantawa ya ce gashi nan zuwa. Ya nufi cikin part ɗin Daddy, yana shiga ya gansu zaune shi da Ami, sai da gaban shi ya faɗi amma ya dake ya ƙarasa ciki ya zauna yana gaisar da Daddy. Ita ko tana faɗin, "Soja mazan fama, kana kusa kenan." Shi dai bai ce mata komai sai da Daddy ya ce, "Bismillah, ga kofi ka sha." Okay kawai ya ce ya ɗauki kofi ɗin ya kai bakin shi, a zuciyar shi tsinkewa, amma ya kasa hana kanshi sha wannan kofi ɗin, sai sha yake a hankali. Amina kallon shi sai da ta ga ya shanye tas kannan ta miƙe tare da kwashe kayan ta fita. Cikin farin ciki ta nufi bedroom ɗinta tare da yi masa albishir ɗin ya sha. Wata irin shewa suka sa wanda ta tsorata Yushura da ke zaune a falo, sai da ta zabura. Su ko cikin sauri kowacce ta ɗauki kayanta suka fita tare da ba Anti Najwa abin da za ta fesa mishi idan ya fito. Suka tsaya ita da Kushfa suka fita baki ɗaya har Amin. Fitowa suka yi suka zauna akan dining kamar waɗanda za su ci abinci. Ba su jima da fitowa ba Janar Ashfaq ya fito a hargitse kamar ba shi ba. Cikin sauri Anti Najwa ta nufe shi tare da ɗauko abin fesa ta fesa mishi a fuska tana faɗin, "My hubby, lafiya kuwa?" Riƙe kanshi yayi sosai yana jin yana juya mishi. Ga joystick ɗin shi ta yi wani irin mahaukacin girma kamar za ta tsage saboda cika. Cikin farin ciki Anti Najwa ta riƙe hannun shi tare da jan shi suka nufi hanyar fita. Kushfa na biye da su a baya har ya bi ta kamar wani raƙumi da akala. Suna fita suka saka shi a motar Tina ta ja, ɗaya kuma Ammi ta ja, suka fita tare da mota biyu, da ta Imran da ta Anti Najwa da ta karɓa jiya.